Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin cikin ƙwai kashi na 9. Da kallon mamaki suke ta bin ɗan uwan nasu, sannan Baba Abdullahi ya ce, lafiya na ga duk hankalinka ya tashi, me ya faru ne, me ta faɗa maka haka? Ya faɗi hakan yana kallon ɗan uwan nasa. Wata uwar zufa ya share sannan ya ce, ta ce wai ko da ta mutu a cika mata burinta na auren Bilal da kuma Kairat. Ya faɗi hakan yana sunkuyar da kansa ƙasa. Murmushi Baba Abdullahi yayi sannan ya ce, babu komai ai, mu ma ba mu isa mu tsallake duk wani abu da ta ce ai ba, fatan mu dai Allah Ubangiji ya tashi kafaɗarta. Ya faɗi hakan cikin damuwa sosai don da za a dawo da ciwon mahaifiyar tasa jikinsa sai ya fi kowa jin daɗin hakan, don mahaifi ya fi gaban wasa. Baba Kasim ya ce, amma kana ganin yaya wannan haɗin kuwa yayi? Kana ganin gashi shi har mun riga da kai har mun kai kuɗin sa, gashi kuma ta yi maganar Kairat, kuma ga abin da ya faru da rayuwar yarinyar. Murmushi Baba Abdullahi yayi sannan ya ce, Kasimu kenan, me amfanin gida bai ƙoshi ba a kai wa dawa? Ai ko aure ne da shi ba rana aka saka mai ba sai ya aure ta, tunda ba shi ke da kanshi ba, mu muka haife shi. Kuma zancen abin da ya faru da Kairat ni ban yarda cewa hakan ya faru ba, sannan ko da ma ya faru din dole sai ya zauna da ita, tunda dai yar uwarsa ce ai. Idan har bai rufa mata asiri ba waye zai rufa mata? Ina tambayar ka Kasim. Shiru Baba Kasim yayi dan ya ga yayin nasa ya ɗau zafi sosai, shi yasa yayi shiru ya kama sakawa abin albarka kawai, tunda dai ba shi da ta cewa, dan duk abin da yayin nasa ya yanke shi suke bi, ba su taɓa Musa masa ba bisa umarnin nasa. Yadda ka san mahaifinsu, don kun san an ce babban wa uba kenan. Hajiya Ina ta ce, ni wallahi wannan haɗin har zuciyata daɗin sa naji, tunda dai wannan yarinyar ai ƴar uwarsa ce, wannan haɗi yayi daɗi wallahi. Ta faɗi hakan a cikin zuciyarta fes, don ko yanzu Hajiya Kaka ta nuna mata, don ko yanzu Hajiya Kaka ta nuna wa matan ƴaƴanta darasi akan sharrin da suke kullawa Kairat, da haka ta san zuciyoyinsu kamar za su fashe za su yi. Kowace a cikin su so take Bilal ya ce yana son ƴarta, amma shi sai yayi kunnen uwar shegu, harkokinsa kawai yake yi. Da wannan magana sosai ta hargitsa ƙwaƙwalwar ƴar gidan, musamman ma waɗanda daman ba so na suke yi ba, daga ni har mahaifiyata su Mama Ikilima dukkaninsu jikinsu yayi sanyi. Wato ita wannan yarinyar duk muguntar da suka yi mata ƙarshe dai sai da ta zamo mata alkhairi, inji masu iya magana da suke cewa hassada ga mai rabo taki ce. Daga ni har mahaifiyata babu wanda ya san wannan magana, saboda tunda mama ta zo ko hirar ɗan ƴan gidanmu ba wanda ya mata, balantana ta ji komai ma. Yaya Aliyu kuwa ya san komai dan Baba Abdullahi ya kira sa ya faɗa masa komai, sannan ya ce kada ya sake ya gaya wa ko da ita Kairat ɗin, saboda idan ya gaya wa ita Kairat ɗin kamar zai janyo wata matsala ne. Sannan kuma su ma ƴan gidan duk iyayen sun ja musu kunne sosai akan kada a faɗa wa Bilal har sai an ɗaura aure. Yanzu kai Mukutar saboda wannan lalatacciyar yarinyar kake kuka, yarinyar da a gidan nan har ciki ta yi, shine dan na ce ba za ka aure ta ba shine yanzu za ka saka ni a gaba kana kuka kamar wani ƙaramin yaro? To wallahi ka buɗe kunnuwanka da kyau, ba za ka auri wannan yarinyar ba, irin tsiya irin inyamurai. Ni ban da ma ubanka da ubanta ciki ɗaya suke, me zai sa ma in haɗa iri da su? Ka ji dai na faɗa maka, dan ni dai na tsani haɗa aure irin na kakarku, irin wanda ta haɗa. A zo a haɗa ka da kishiya waje ɗaya a zo a yi ta masifa, to ni haɗin nan ba da ni ba, don haka ka mai da hankalinka. Bara'atun ma da ta leƙe maka ta yi ta gama, don babu ƴar da zaka aura. Ehe, ka dai ji na faɗa maka. Tana faɗar hakan ta yi gaba abinta ta bar shi a wajen. So sai Muktar ya ji haushin wannan mummunan zagin da mahaifiyarsa take yi wa sahibar tasa Kairat. Sam ko a mafarki ba zai taɓa yarda cewa Kairat za ta yi cikin shege ba, sai gashi an yi mata kasafi da ta yi ciki. Tabbas zai yi amfani da aikinsa na lauya ya tsaya tsayin daka akan wannan kasafin da aka yi wa baiwar Allah. Yanzu Alhaji ɗan nawa ne ba zai auri wannan yarinyar wacce ta zubar da mutuncin ta tun a waje ba? Yanzu Alhaji ɗan nawa ne zai auri wannan yarinyar wacce ta zubar da mutuncin ta tun a waje har ta ɗauko ciki? Shine ni za a laƙaba wa ɗana ita saboda an ga bai damu da kowa ba? Hajiya Ruqayya, haƙiƙa zan yi miki abin da baki taɓa zata ba idan har kika ƙara cewa Kairat ta yi cikin shege. Me yasa mu mutane a rayuwar mu kanmu kawai muka sani? Muƙaddara ma hakan ya faru, ita sai a ƙi aurenta saboda wannan abun? Mata nawa ne suka yi cikin shege a gidan iyayensu har suka haihu kuma hakan bai sa an sake su ba? Sai ita ce za a ce ba za a aure ta ba? Sannan kuma a ce ɗan uwanta ba zai rufa mata asiri ba. Abin da zan gaya miki shine duk ranar da kika ƙara zagin Kairat, ki san da cewa zaki yi nadamar da baki taɓa tunanin ba. Kin dai na gaya miki. Ruwanki ki so auren ruwanki kuma kada ki so shi. Yana faɗar hakan yayi ficewarsa a cikin tsananin fushi. A tun ranar auren su Abdullahi bai taɓa fushi da ita irin na yau ba, sam bai taɓa faɗa ko hayaniya ba. Mutum ne shi mai tsananin haƙuri, kafin ka ga abin da zai saka shi fushi ana daɗewa.
Dabar ta zauna akan kujera wacce take three-seater ce, zuciyarta tana tunanin ta yadda za a yi wannan auren alhalin ranta bai so. Tana fara zuwa makarantar jami'a Ado Bayero Kwanci tashi na fara zuwa makarantar jami'a Ado Bayero University Kano. Ina karantar fannin lauya ne. Ban taɓa tunanin zan yi ƙoƙari kamar yadda nake yi a yanzu ba, saboda halin da na tsinci kaina har yanzu babu wanda ya faɗa min zancen aure na da yayi Bilal. Ko a wajen su Rashida ban tsinci zancen ba. Ga mama da muke tare, ita ma bata sani ba, ko a bakin su yayi Salim kuwa babu wanda bai san da zancen ba a cikin su. Muna zaune a aji muna lecture. Wata ƙawata Salima ta ɗan bige ni kaɗan ta ce, Rahama, ga fa mutumin ki nan, wallahi yana matuƙar burge ni sosai. Haɗaɗɗe ne shi." Banza na yi mata, dan ni dai sam hankali na baya wajen sa, yana kan wani note da nake dubawa. Kamshin turaren sa yasa na dago, dan kamshin turaren sa sak da na yayi Bilal. Ina dagowa muka haɗa ido da shi, kyakkyawa ne sosai ba laifi, sai dai ko kaɗan bai kai yayi Bilal ba. Na rantsa idanuwa na ina jin zuciyata tana ƙuna sosai dan tunowa da ni da yayi Bilal. Na yadda a yanzu tunanin yayi Bilal a kashi 100 yanzu babu guda 10 a ciki, saboda yadda mama take ƙoƙari sosai akan rage tunani ko da kaɗan ne. Hankalina yana can kan tunanin wanda na kwana biyu ban yi ba. Sosai ya kura wa Kairat ido kamar zai cinye ta. Yarinyar tana matuƙar burge sa sosai, yana son mutum da bai damu da duniya ba, wanda babu ruwan shi da tashin hankali, mutum mai shiru shiru. Bai taɓa tunanin zai auri mace mara mutunci irin matarsa ba, ga shegen surutu kamar aku, amma kuma bata taɓa ganin sa da gemun arziki. Idan kaga tana wani lallamɓa shi, to tana son wani abu ne a gare shi, ko kuɗin sa ko kuma dai wani abu na daban, to zaka ga kalolin tarairaya kala kala. Yana cikin wannan tunanin monitor ɗin ajin ya shigo, yana ta yi mai magana amma bai ji ba, hankalinsa yana kan kallon Kairat. Sai da monitor ɗin ya buga desk ɗin sannan ya dawo cikin hankalinsa, duk kunya ta ishe shi. Kairat ɗin ma hankalinta na can tunani, bata ma san wainar da ake toyawa ba. Salima dai sai dariya take ƙasa ƙasa tana ɗan bangarar Kairat ɗin, sannan ita ma ta dawo cikin nutsuwarta. Duk dagowarta sai sun haɗa ido da shi, ta takura sosai tana addu'ar Allah isa ya fita ko ta huta daga wannan kallon da yake mata. Ina dawowa daga makaranta na ga yaya Aliyu da yaya Salim har da Mahir suka gaisa da su. Muka gaisa da su, hankali na na kan mama dan ban jiyo muryarta ba. Ina zuwa falon na ji tsit, babu kowa sai karar TV da ke kunne, abin da ya bani mamaki dan na san mama a falo take zama. Shi na gabana ya yanke ya faɗi, to mama ina ta je? Babu mai bani amsa, don haka kai tsaye na shiga ɗakin ta wanda take kwana ita da kakarsu. Sai dai na yi mamakin ganin babu kowa, sai na ji kaina har ya fara sara min. Tabbas uwata daban ce, tunda mama ta zo bata taɓa bari na ni kaɗai ba. Hankali na yana kanta, tana ta bani labarai kala-kala, ni kuma in yi ta dariya. Ina cikin wannan halin suka shigo, sai na ji duk haushin su nake ji, kamar su suka saka mama ta tafi. Ana cikin haka Anti Khadija ma ta fito, ta wani kallon ta watsar, Kairat na hannunta. Ya Ali ya ce, "Kairat, sai kika ga mama ta tafi ko? Ki yi haƙuri kin ji ko? Ba ta son ki sani ne shi yasa ta tafi, amma ta ce za ta dawo kwanan nan." Wasu hawaye ne suka fara zubo min, ina kuka, na ce, "Wayyo Allah mama na, yanzu waye zai ringa rarrashi na? Mama na tana da lokaci na, ba ta so in shiga wani hali." Sai ta fashe da kuka kamar yar karamar yarinya. Ya Salim ya ce, "Haba Kairat, kamar wata yar karamar yarinya, insha Allah mu za mu ringa rarrashin ki kamar mama tana nan." Ya faɗi hakan yana ɗago haɓata wadda ta gama jikewa da ruwan hawaye. Cire hannunsa yayi daga kan haɓata ya ce eh. Cire hannunsa yayi daga kan haɓata, na ce, "A'a yayi Salim, ba za ku iya kula da ni kamar mama ba. Ku maza ne, dole ko ta wajen kwanciya bacci za mu rabu, amma mama har bacci muke yi tare da ita. Ni dai wajen mama na kawai zan koma." Na faɗi hakan ina kukan shagwaba. Mahir ya ce, "Kai Anti Kairat, jibe ki fa katuwa da ke kina wani kuka har da shagwaba. Ni idan na kula ma har da majina." Ya faɗi hakan cikin sigar zolaya. Da gudu na tashi na fara dukansa, yana karewa da filan kujera, ni kuwa ina kuka ina dukansa. Sai Ali sai dariya suke. Anti Khadija ta kalle mu ta watsar, sannan ta tashi tsaye ta ce, Irin wannan tabarar har ina haka? An bi duk an sangarta yarinya kamar wata ƴar ƙaramar yarinya." So sai yayin nawa suke ta yi mini dariya, babu wanda bai ji abin da Anti Khadija ta faɗa ba. Dukkanin su dai sun ji haushin maganar, amma a fili yi suke kamar ba su ji ba, suka bar ta kamar wata mahaukaciya. Bata so yin shirin su ba dan abin ya bata su haushi sosai, yadda ko albarkacin gaisuwa bata ci ba a matsayinta na matar yayin su kuma yar uwarsu. So sai hankalin Bilal ya tashi, jijiyoyin kansa duk sun tashi rudu-rudu, haka zalika idanuwansa sun yi jawur kamar gauta. Yace, "Yanzu mama ni za a hada da wannan mahaukaciyar yarinyar wacce na tsira a rayuwata? Yanzu abin da baba zai yi min kenan, ai wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Hakan ba zan taɓa bari ya faru ba, ba zan taɓa iya auren wannan yarinyar ba. Wallahi da na aure ta ƙwarin aure mahaukaciya wacce ke yawo a bola. Da san abin da na aura, yarinyar da ta gama gantalinta a titi, to wallahi ba umarnin kaka ba ko umarnin meye ma ni ba zan aure ta ba.
Dan Allah Bilal, idan har ka isa kana ganin kai wuyanka ya isa yanka. Kanka ɗaya har kana haɗa kanka da mu da mahaifiyarmu, don haka dan Allah kada ka aure ta, sakare kawai wanda bai san inda yake masa ciwo ba. Ya faɗi hakan yana matsowa inda Bilal ɗin yake. Alhaji Abdullahi ya kalli Hajiya Ruqayya sannan ya ce, ke kuma nagode da abin da kika yi min, amma ki sani da kake har ɗanki babu wanda ya isa ya juya ni akan wannan maganar. Ƙanina ma Malik da ya kalubalanci abin yanzu sama sama nake yi da shi. Kai ba ma shi ba, ko da mahaifiyar ta wace ta nuna bata so, ko da mahaifiyarta ce ta nuna bata so to bata isa ba. A ƙarshe ma ina ƙara jan hankulanku da ku kula sosai da abin da zai je ya dawo matuƙar kuka nuna min isa. Yana faɗar hakan ya wuce fu abin sa. Hajiya Ruqayya ta kalli ɗan nata sannan ta ce, ɗana, mahaifinka mutum ne mai kafiya akan abu, muddin ya sa abu a ransa to sai ya ga ya ci masa. Da haka kai haƙuri kawai, amma fa idan ka aure ta ni na saka ka ka gana mata azabar da zai sa da kafarta ta bar gidan naka, kuma sannan ban yarda da ka kusance ta ba ko da sau ɗaya. Da saurin gaske Bilal ya ce, Allah ya tsare ni da ko shiga ɗakin nata na yi, dan ban san abin da zan je na tarar ba. Na tsani wannan yarinyar tsana mafi muni a rayuwata. Zan ci gaba da addu'a da kuma lallaba baba Allah ya saka da in auri wannan annobar. Yana faɗar hakan yayi waje abinsa cikin zuciyarsa zafi da ƙuna take yi masa, bai san adadin rashin santa da yake cikin zuciyar tasa ba. Don ko kallonta baya son yi, balle kuma har ya zauna inuwa ɗaya da ita. Baya fatan hakan ta faru, don mutukar hakan ta faru to tabbas akwai babbar matsala a gaba. Ina yawan jin faduwar gaba, na rasa me ke janyo min hakan. Na kasance a cikin ruɗu sosai, ban san wanda zai rarrashe ni ba. Shiri nake yi sosai don yau ne zan je gidan Rashida, don mun kwana biyu ba mu haɗu ba. Wata atamfa na ɗauko ɗinkin riga da siket a atamfar Holland ce ja da yellow da ratsin ja sosai. Na yi kyau a jikin atamfar kamar ka ɗauke ni, haka kawai na ji ina son yin kwalliya. Na shafa hoda da jambaki ta amma maroon, sai kwalli da maskara. Gaskiya na yi kyau sosai, daman gani da shape irin na Coca-Cola, sai na yi wani irin kyau kamar ka sace ni. Na yi fakin ɗin gashi na a baya, daman gani da tsayin gashi amma kuma kamar roba haka yake. Na yi ɗaurin ture ka ga tsiya, na yafa mayafi. Na yafa mayafi na amma ja ne da flower yellow a jikinsa kaɗan. Na ɗauki dogon takalmi na sosai na saka, na yi kyau sosai tamkar zara a cikin wata. Na ɗauki wayata da ƴar post ɗina, duka suka kasance jajaye. Ina fitowa muka haɗe da Anti Khadija a falo, ta kalle ni sama da ƙasa ta ce, ke kuma sai ina? Tambayar ce ta ban mamaki dan bata saba gani na ina gantali ba. Na ce dama zan je gidan Rashida ne, mun daɗe ba mu haɗu ba. Ta baki ta yi sannan ta ce, okay, amma kin san dai baki gama aikin ki ba ko? Ta jeho mini wannan tambayar ta rainin hankali sosai. Tambayar ta bani mamaki dan na sai dai tun safe na gama komai har da wankin kayan Kairat, to kuma wani aiki ne zan yi? Kin tsaya kina kallo na, ko kin gama aikin ne? Kasa magana ne saboda ban san me zan ce mata ba. Ni ba mutum bace ba mai musu ko jayayya. Ko jayayya ma ban iya ba, balantana har ta kai mu ga dogon surutu. Na ce to idan na dawo ma zan karasa aikin. Na faɗi hakan ina wa Kairat karama wasa. Na yi tafiya ta ko hangenta bana yi. Ta baki ta yi sannan ta kalli yar ta Kairat ta ce, oh, ke dai Allah ya saka da kiyo wannan mai mummunan halin. Kawai an tashi an laƙaba wa yarinya sunan wannan mara mutunci, ga sunan ubana da na uwata ba a saka ba sai na wannan fanɗararriyar. Ta faɗi hakan tana bawa Kairat mama. Daga gidan Yaya Aliyu ₦100 ne zai kai ka gidan Rashida. Na shiga Keke NAPEP na yi gaba abuna, sai dai tunda na shiga motar na hango wata mota a baya na tana bi na har zuwa ƙofar gidan Rashida. Na rasa me zan ce saboda haushi, na fito da kuɗin na bashi cikin fushi na shiga cikin gidan. Ko wayansa ban ƙara yi ba. A falo na same ta tana cin abinci, da gudu ta taho ta tarbe ni tana cewa, kai sister, na ji daɗin zuwanki. Har muka zauna Rashida bata sake ni ba kamar wani zai ƙwace ni. Na ce ni dan Allah ki sake ni. Bayan ma ko zuwa inda nake baki ba, yau watan ku 3 da aure amma kin manta da zamana. Dariya ita ma ta yi sannan ta ce, a gidanku ba zan iya zuwan sa ba saboda anti ta san bana shiri da ita, dan ni bana son rainin hankali da kuma wayo. Nace kawai ba tare da na ƙara cewa komai ba. Ta ce wai Rashida, ya na ga kin ƙara yin wani fari ne da cika kin ƙara yin wani fari ne sannan kin yi ƙiba. Dariya ta yi sannan ta ce a nan da wata 7 za ku zo suna. Rungume ta na yi ina dariya na ce a ki ce mun kusa zama manya. Ta ce ni kuwa ya na ga kin ɗan rame ne. Sannan kuma na ga ko ɗan gyaran amare baki fara ba, wallahi Kairat baki da mutunci, a ce zaki auri yaya amma sai a duniya nake ji. Kallanta na yi da sauri na kasa cewa komai. Maimakon kuma na ruɗe sai ruɗu da fargaba suka cika ƙwaƙwalwata. Na ce Wai Rashida, me yasa kika fiye wasa ne? Tace ya za a yi, ta yaya za a yi a ce za a yi biki na amma baki sani ba? Ai ke ma kin san ba zai taɓa yiwuwa ba. Na faɗi hakan ina kallon ta. So sai mamaki ya gama kwakwalwar Rashida, tace wai kina nufin baki san cewa za a yi auren ki nan da sati 2 masu zuwa ba? Ta faɗi hakan tana kallo na. Da sauri na tashi tsaye na ce haba Rashida, kada ki sanya zuciyata da buga da wannan kalaman naki marasa tushe, dan Allah ki faɗa min abin da ke faruwa. Dan horar da numfashi ta yi sannan ta ce Kairat, na san zaki fi kowa farin ciki da jin wanda zaki aura. Yayi Bilal shine wanda zaki aura, har an kai kuɗi da komai tun wata 3 da suka wuce. Sosai na waro idanuwa na waje na ce wai Rashida, kin tabbatar abin da kike faɗa min gaskiya ne kuwa? Kalan banza ta yi min sannan ta ce ai kin san ban saba yi miki wasa haka ba. Rasa tudun dafawa na yi na ce lallai Rashida ni mai sa'a ce, ki ga tun tsayin shekarun nan da na yi ina dakon bawan Allah na a zuciyata, ashe nan kusa zan aure shi. Na faɗi hakan ina rungume filo a ƙirjina. Rashida ta ce a'a to kin ga mu ne manyan ƙawaye kuma ƙannen miji ba. Ta faɗi hakan tana kai min dukan tsokana. Sai dai tun yanzu na fara tunanin wani irin zama za mu yi da yayi Bilal, yadda ya tsane ni kamar mutuwarsa. Lallai akwai babbar matsala a wannan rikitaccen zaman namu. Ranar dai na yi yinin jin daɗi. Rashida ta ce baki tambaye ni mutuniyar ki Nadiya ba. Murmushi na yi sannan na ce Rashida, ni fa yanzu gwara in yi nesa nesa da su, dan zama da su ba alkhairi ne a rayuwata ba. Kina ganin dai halin da na faɗa saboda su. Ni tunani na ma kada yayi Bilal ya zarge ni akan hakan, kin ga ba zai taɓa gani na da mutunci ba. Na faɗi hakan kamar zan yi kuka. Cikin tausayi na Rashida ta ce gami da dafa kafaɗa ta sannan ta ce Kairat, kada ki yi wannan tunanin, ba kowane tunani ɗan adam yake sakawa a zuciyarsa ba, saboda kada wata rana ya rasa tunanin ma da zai yi, dan shi ma tunanin da nashi lokacin. Kuma yana da kyau ki kyautata kyakkyawan zato a karan kanki, kada ki yarda duk abin da mutane za su faɗa a kanki. Ke dai kawai tunda kin yarda da kanki shikenan, sauran ki barwa Allah, zai yi miki sakayya da gaggawa. Goge hawayen fuska ta ne sannan na ce Rashida, wannan ƙazafin da aka yi min ya kasa gogewa a cikin zuciyata. Sun yi min illar da ba zan taɓa warkewa ba, sun cutar min da rayuwata, sun wargaza min farin ciki na. Ina rayuwa da mahaifiyata da ɗan uwana cikin aminci da kuma ƙaunar juna, amma yau duk ina wannan Rashida ya tafi har abada ba zai taɓa dawowa ba. Na faɗa hakan ƙwalla na fitowa daga cikin idanuwana. Sosai Rashida ke bani baki sannan ta ce ki bar komai da ki bar ki mai da komai ba komai ba. Insha Allahu muna nan zaune zaki ga sakamakon su. Insha Allahu Kairat ba zaki taɓa taɓewa ba. Komai ya farko yana da ƙarshe, yanzu bikin ku tare za a haɗa da na yayyinki biyu. Tuni na fito da idanuwa na waje na ce ikon Allah, da kuma suwaye? Dariya Rashida ta yi sannan ta ce eh mana, buɗe kunnuwanki sosai ki ji. Yaya Salim da Mero, yaya Aliyu da Maryam. Har dafa ƙirji na yi sannan na ce o ni wannan aure akwai rikici. To shi yaya Salim daman yana son Mero ne? Dariya Rashida ta yi sannan ta ce a ina, ai wannan duk haɗin tsohuwa Hajiya kaka ne. Sosai nake dariya sannan na ce cap ijan, lalle yaya Salim har kuka sai yayi, saboda shi a rayuwarsa yana son mace yar boko. To yaya kenan, tunda ita dai Mero ko aji ɗaya bata shiga ba, balantana ta iya boko. Nan dai muka ci gaba da hirar mu har ta rako ni waje ta ce Kairat, amma na yi mamaki da yaya Aliyu bai gaya miki zancen aurensa ba. Dariya ne sannan na ce wataƙila baya son a sani ne, kin san halin matarsa. Ni fa wallahi ya ni wallahi kwara ma ya ƙara din, saboda Anti Khadija halinta sai a hankali wallahi, ni din ma bata ɗaga min kafa ba saboda matsayinta na yayar, saboda matsayinta na matar wana, saboda san bata iya magana ba. Rashida ta buɗe baki za ta yi magana sai ga yaya Aliyu mijinta da Nadiya ta wani hakimci a gaban mota. So sai na yi mamakin ganin hakan, na kalli Rashida na ce ikon Allah sai kallo, su kuma yaushe suka zama masoya har haka? Dariya Rashida sai sannan ta ce haba Kairat, kamar baki san mama Ikilima ba ne ba, sun neme sa ne kuma yanzu gashi sun samu. Ni dai Allah na saka a gabana, kullum goshi na yana ƙasa, ina roƙar Allah ya fidda ni daga zaluncin su, ya bani haƙurin jure duk wani cin kashin ta da ita da yaya Aliyu. Suna ƙarasowa muka gaisa da yaya Aliyu, ya amsa da fara'arsa. Muna cikin gaisawa Nadiya ta ce Wani zo mu tafi, jiri nake ji bana son tsayuwa. Ai da sauri na ga yaya Aliyu ya bi ta suka yi saman bene. Har suka hau ban daina kallon su ba, na juyo na ce Rashida, Allah ya baki haƙurin jure komai, ya kwato miki mijinki a hannunki. Muka yi sallama akan za ta zo wajena a wannan satin. Abun mamaki ina fitowa daga gidan su Rashida na ga wannan motar a ƙofar gida. Na buga wani uban tsaki kusan awa ta 4, amma suna zaman jira na, suna zaman jiran gawan shanu. Hanyar titi ne ko su ban yi ba, har na tsayar da keke napep kawai sai na ga wannan mutumin ya fito ya je wajen mai keke din ya nuna masa wani kati. Ai da gudu mutumin ya tafi, ni kuwa haushi duk ya kama ni, na gallawa mutumin harara. A wani mummurɗe da shi nace wai dan Allah bawan Allah, sata na yi muku ne ko menene? Kun dame ni sai bi na kuke yi. Murtuke fuska yayi sannan ya buɗe baki zai yi magana, aka buɗe murfin motar. So sai na buɗe idanuwa na ina kallon wanda ya fito daga cikin motar. Ɗan post ɗin da ke hannuna ce ta zame ta faɗi ƙasa.
An saurari a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.